ويطهركم تطهيرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da zuwa cikin wannan fili na Gaskiya Dokin Karfe, wanda muke kawo muku a cikin wannan rana ta Laraba a daidai wannan lokaci tare da Malam Mustapha Muhammad a cikin kowane sati domin tattaunawa akan matsayi da kuma darajoji da kuma mukamai na Ahlul Bait alaihi salam. A wannan rana muna ɗauke da ci gaban shirinmu da muka fara wancan sati, wato Imam Ali alaihi salam da kuma tawilin Alkur'ani. Malam ya yi mana mukaddima wancan sati, mun shiga cikin shirin, kuma yau ma insha Allahu za mu ɗora daga inda muka tsaya. Akramakallah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, masu kallon mu da bibiyar wannan shiri.
To insha Allah, masu kallon mu, kafin mu fara za mu je domin shiryawa da kuma fara shirin, saboda haka ku dakace mu bayan wannan ɗan hutu takaitacce.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
Yan uwa, barkanmu da sake dawowa cikin wannan shiri. Kuma kamar yadda na ce muku a wancan sati, mun fara tattaunawa da malam akan Imam Ali alaihi salam da tawilin Alkur'ani. Saboda haka ku biyo mu cikin shirin domin a jin yadda za a ci gaba da shi wannan bayani daga bakin shi Malam Mustapha. A karamakalla, satin da ya gabata kun fara mana bayanai akan shi wannan maudu'i da muka fara sabo ko kuma unwani. Sannan har magana ta kawo kan shi wannan hadisi da kuke karantawa na wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake nuna cewa Imam Ali alaihi salam zai yi yaƙi akan wato tawilin Alkur'ani. To a wancan sati din kun kawo hadisi wanda Albani ya kawo cikin littafin shi na Silsilati al-Ahadis Sahiha. To ya faɗi hadisin, amma sai ya ce shi Allama, duk da cewa Allama Sharafuddin ya kawo hadisin, amma kuma ya yi canji, ya canja wata kalma. Shi Albani ya ruwaito shi wanda ake cewa kama kataltu, wanda manzo Allah ke cewa kama kataltu. Shi kuma Allama, shi Albani sai ce amma shi Sharafuddin ya kawo cewa kama qutiltum. Ya ce wannan kaman yana nuni ne akan suka ga sahabbai da kuma ƙiyayya gare su. To saboda haka insha Allah kun ce za ku warware mana wannan magana a wannan rana, saboda haka bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم وأهلك أعداءهم. Masu kallo da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda muka fara a satin da ya gabata bahasi mai taken maudu'i na cewa Ali alaihi salam da ta'awilin Alƙur'ani mai girma, wanda ya fito daga bakin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya mana nuni a cikin Alƙur'ani da maganar Alƙur'ani yana da tawili. Sannan kuma kamar yadda ruwayoyi da ke fassara, ko mu ce zancen ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da yake fassara ga Alƙur'ani ko zancen Allah subhanahu wa ta'ala, ya nuna mana cewa Alƙur'ani yana da tawili. Banda shi Alƙur'anin da ya magana, Sannan kuma malamai mun ka kawo har daga cikin malamai na Wahabiyawa, Izala, Salafiya, sun tafi cewa Alkur'ani dukkan shi yana da wannan tawili, kamar yadda muka faɗi ko muka karanta a satin da ya gabata.
Na'am.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi ishara da cewa wane ne wannan ma'abocin ta'awilin Ƙur'ani bayan babu shi? Ko kuma a ta'abiri na ruwayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da yake ce masahabbai ni ko kuma Ali, daga cikinku sahabbai akwai wani mutum wanda zai yaƙi mutane akan ta'awili na Alƙur'ani kamar yadda ni na yaƙe su akan tanzili ko sabkar ko saukar wannan Alƙur'ani.
Mm. Alƙur'ani.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai gushe ba yana bayyana wane ne wannan mutumin da zai ta'awili ko zai yaƙi al'umma akan tawilin Alƙur'ani bayan babu shi.
Zai yaƙi akan tawili. Na'am.
Wannan kamar yadda muka yi magana cewa ba darura ba ce kasance dukkan wanda ya yaƙi mutane akan tanzili ko saukar Alƙur'ani ko littafi ya kasance kuma shine zai yaƙi mutane akan tawilin wannan littafi.
Tawilin shi.
Wannan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya nuna mana. Amma a lokaci guda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kasance yana da ilimin nan duka guda biyu, komi tattare yake kamar yadda yake a matsayin shi na kamili. Wato a lokaci guda shi mai ta'awili ne, a lokaci guda kuma shi yana bayani akan wannan saukar wannan littafi mai girman sha'ani.
Tanzil ɗin.
Mun tafi mun kakkawo maganganu na malamai duka ɓangarorin nan guda biyu, kama a wancan satin, wato ɓangaren malamai na Ahlus Sunna da kuma malamai na Wahabiyawa, Izalawa da Salafawa, wanda suka nuna cewa lalle Alƙur'ani yana da tawili.
Haka ne.
Sannan kuma sun ka kawo ruwayoyi daga ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam da ya nuna Ali alaihi salam shine ma'abocin wannan tawili bayan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Daga cikin hadisai da littattafa na hadisai, masadar da muka kawo a satin da ya gabata na al'umma musulmi shine cewa akwai littattafai mabambanta da muka karanta cewa manzon Allah ya kawo wannan ruwaya. Mun tsaya ne a inda Malam Albani yake kawo wannan ruwaya din. Bayan ya kawo ta, sai kuma yake magana cewa akwai wani daga cikin malaman 'yan Shi'a wanda ya ruɗe ruɗewa ta ban mamaki. Me ya jawo mashi wannan ruɗewa? Shine ce ya naƙalto, wato Allama Sharafuddin ya naƙalto a cikin littafin shi mai suna Al-Muraji'at. A cikin wannan littafi, maimakon Sharafuddin ya kawo hakikanin ruwaya ta ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam da ta zo a cikin hadisai na ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ko a cikin littattafai kamar yadda wannan bawan Allah ya nuna mashhurai, amma Allama Sharafuddin saboda rudewa sai bai kawo ba, sai ya taharifi, ya canza, ya karkatar da maganar ko kalma ko lafazi na manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda mi Sharafuddin ya wannan? Saboda gabar shi ko kuma gabar 'yan Shi'a ko malaman Shi'a akan sahabbai. Ya ce gamzan fi sahaba wa ta'nan fihim.
Watana. Wato shi a nan yana tuhumar Allama Sharafuddin akan shi ne ya canja wannan kalma.
Shi ne ya canza wannan ruwaya.
Maimakon ya ce kama qataltu, sai ya ce kama qutiltu.
Yawa, saboda ya shi ruwaya da Albani ya kai gare ta ruwaya ce kwara guda. Shi kuma Sharafuddin ruwaya da shi ma ya kai gare ta, za mu diba mu gani kwara guda ce ko akwai wasu ruwayoyin daban.
Na'am, na'am.
Sannan mi akwai wani mai dalili ko kuma Sharafuddin ko kuma malaman Shi'a suna da dalili na kawo wannan ruwaya ko ba su da ita.
Sannan wannan ruwaya ɗin da Albani yake magana an yi taharifinta, wannan lafazin ko wannan kalma ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, shin akwai malaman sunnan da suka rawaito wannan ruwaya ɗin mai irin waccan siga ɗin koko babu?
Ko babu.
Idan babu, ta haƙƙi ko gaskiya tana tare da Malam Albani. Idan ko babu, ba za mu ce Albani ya zama makarici ba, sai dai za mu ce saboda hassada shi da gabar shi da dukkan abin da ya isa zuwa ga Ali da 'ya'yan Ali tana bayyana a gare su.
Ƙwarai.
Wannan ba laifi ba ne ko kuskure ko damuwa mu kawo mu maimaita a maganar Albani a satin da ya gabata a cikin littafin shi na Silsilatul Ahadisi Sahiha wa Shay'in min Fiqhiha wa Fawaidiha.
Eh, ƙwarai kuwa. Ɗan ya ƙasa da Na'am.
Na'am. Wa Fawaidiha, Muhammad Nasiruddin Albani, wanda na ce wanda yake a al-Mujallad khamis, kuma Maktabatul Ma'arif lin-Nashr wa Tawdhi' li sahibiha Sa'ad bin Abdurrahman Rashid Ar-Riyad, shine su ne suka buga wannan littafi. Na'am. A cikin wannan shafi na a cikin shafin littafi na 638, inda ya fara kawo wannan hadisi ɗin, yake magana cewa a hadisi mai lamba 2487, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce: "Inna minkum man yuqatilu ala ta'wili hadha alquran kama qataltu ala tanzilihi, fastashrafna wa fina Abu Bakrin wa Umar, faqala: la, walakinahu khasifun na'li, yani Aliyan alaihi salam ko radiyallahu anhu", kamar yadda ya kawo a cikin littafin shi. Wannan bamu da matsala da wannan. Albani a wannan ruwaya din ya iya isa gare ta. Malam Albani a cikin shafi na 640 ya kawo inda yake cewa tambihun, yake cewa قد خبط عبد الحسين الشيعي في مراجعات. Wato Abdul Hussein Shi'i ya rude a cikin littafin shi na Al-Muraja'at, inda yake mai magana yake cewa fi takhrij hadha al-hadith khattan ajiban ajiban. Yake cewa wannan rudewa khattan ajiban a cikin wannan littafin, yake cewa ya rude rudewa ta ban mamaki. Amma a nan da ya koma a cikin wannan shafi na 641 yake cewa mi shi ma wani tambihin ne, yake cewa laqad saqal hadith ash-shi'iyyul mazkur fi hashiyatil kitab. Wato wannan hadisin da aka kawo, malamin Shi'a da aka kawo aka ambata a cikin littafin shi, a hashiya ta littafin shi ya kawo hadisi bilafzi kama qutiltum ala tanzilihi, faharrafa qawlahu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qataltu ila qawlihi qutil qutil qutiltum.
Qutiltum.
Yake cewa wani ƙarin haske, yake cewa tabbas malamin Shi'a Sharafuddin ko Abdul Hussein kamar yadda yake ya kawo a cikin littafin shi, a hashiyar littafin shi, cewa da lafazi na ƙutiltum sai ya harrafa, ya canza, ya karkatar da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga ƙataltu zuwa ƙutiltum. Yake cewa mimmi ya sanya Malam Sharafuddin ko Allama Sharafuddin ya kawo wannan? Sai yake cewa gamzan su dan nuna mana. Yake cewa gamzan, na'am, gamzan fi sahabati wa ta'anan fihim. Wannan shine dalilin Da ya sa Allama Sharafuddin ya kawo wannan ruwaya. Wato ruwaya ce ya kawo ta wato domin cin mutunci ga sahabbai, saboda baya son sahabbai.
Na'am.
To.
To, akramakallah, da za a yi wa masu kallo bayani akan menene bambancin shi wannan kama qataltu ko kuma a ce kama qutiltum, don bai ji ba wancan sati.
Wannan kamar yadda manzon Allah, kamar mun yi hidi a satin da ya wuce, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa a waccan kama qataltu, kamar yadda ni na yaƙi akan
Akan saukar da
sauka alƙur'ani, kama qutiltum, kamar yadda na yaƙe ku. Ka fahimta? Wato kamar Kamar yadda aka yaƙe ku, wato ku sahabbai, Akan saukar da alƙur'ani.
Ko aka yaƙe ku. Ku sahabbai akan saukar da Qur'ani. Haka wani zai zo ya yi yaƙi akan
Haka wani zai zo ya wannan yaƙin akan mi? Tawili na alƙur'ani.
na Alƙur'ani, na.
Wannan littafi shine wanda shi Allama Albani yake cewa ya Sharafuddin ya kawo gashi al-Maraja'at. Wannan littafi malamin Shi'a ne ya yi, ya buga shi, ya rubuta shi, afuwan zan ce. A cikin wannan ba wani mujalladai ke gare shi ba, kwara ɗaya ne tal. A cikin wannan hashiya ɗin, tunda Albani ya ce hashiya, a cikin hashiya shi ko gashi a cikin wannan hashiya ɗin, yan uwa su diba, yake cewa in a cikin shafi na 319, afuwan, kuma a ƙarƙashin wannan almuraja'at ta 44.
Da huɗu. Shi ma Albani ya faɗi wannan shafin ne?
Bai faɗi ba, bai faɗi ba.
Shi shafi na nawa ya faɗi?
A hashiya shi ya ce shafi na 166, amma da yake bugun littafi yana canza. Almuhimmu ibara da take cikin wannan littafi.
Eh, wataƙila shi ɗaba'a shi da ya amfani da ita.
ɗaba a shi ta bambanta ba. Eh, ba ma wataƙila haka ne. Yake cewa inna minkum rajulan, a wannan hashiya din dai ga ta tawa ta shi Allama Sharafuddin a cikin wannan littafi a shafi na 319, a ƙarƙashin wannan almuraja'at ta 44, Yake cewa inna minkum rajulan yuqatilun nasa ala ta'wilil qur'ani kama qutiltum ala tanzilihi.
Huɗu, to. Na'am.
Kaga zuwa nan gaskiya tana tare da Malam Albani, ko ba haka ba?
Albani. Cewa haka ya kawo ta da wannan siga.
Cewa haka ya kawo ta. Yake cewa faqala Abu Bakrin ana huwa, wa qala Umar ana huwa, qala la walakinahu khasifun na'li fil hujra. Wannan shine ibara da Allama Albani yake tuhumar Allama Sharafuddin da kawowa.
Cewa ya canza maganan ma'aiki.
Ya yi taharifin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan rashin gaskiya da ke faruwa, wadda idan waɗannan mutanen mafi lokaci idan suka kai ga ruwaya ko wani abu, maimakon su tsaya su yi dukka a ta haƙiƙin su da suke yi, musamman kamar Albani, An san shi da bibiya da dukka da abin nan, amma wani abin ya fa kuma shi.
Musamman ma dai kama Albani, wanda aka san shi da bibiya.
A dai cikin wannan littafi a shafi na 346, Allama Sharafuddin a nan dai ya ƙara zuwa gaba a ƙarƙashin lamba ta 39, shi dai wannan ƙarƙashin wannan muraja'at na 44 Yake cewa ƙauluhu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam inna minkum man yuqatilu ala ta'wilil qur'ani kama qataltu ala tanzilihi.
Da huɗu ɗin. A dai cikin dai.
Fastashrafna laha alqawm fihim Abu Bakar wa Umar, qala Abu Bakar ana huwa, qala la, qala Umar ana, qala la walakin khasifun na'ali, ya'ani Aliyan. Me ya kamata Albani yayi idan har ya diba wannan littafi?
Kwarai kuwa.
Sai ya ce malamin Shi'a Sharafuddin, a ibarar da ya kako nike azawa, sai ya ce malamin Shi'a Abdul Husaini Ashi'i ya kawo ruwaya guda biyu.
Hussein.
A wancan gefen ruwaya mai cewa kutiltu, a wannan gefen ruwa mai cewa qataltu.
Qataltu.
Wannan shine mi?
Shine adalci.
Shine insafi, shine adalci. Amma Albani bai iya wannan ba. Allahumma ya karanta littafin nan ko bai karanta ba? Ya karanta, Yana son abin da suka saba yi na cin mutunci ga Shi'a shine yake.
Mm. Mm.
Wannan gashi abin da dai yake a cikin almuraji'at da
Ƙwarai kuwa. Wato duka ruwayoyin guda biyu ya kawo su.
duka guda biyu ya kawo su Sharafuddin.
Mm. Mhm.
Amma idan muka tafi a malaman sunna, a cewa akwai wani malamin sunna da ya tafi bisa wannan ruwaye, ya kawo wannan ruwayar da alama Sharafuddin mai almuraji'at ya kawo, koko babu, shi kaɗai ya kawo ta?
Mhm. Mhm. Sharafuddin ya kawo. Mhm.
Albani ya ce mashi cin mutu ya kawo wannan ruwaya ne saboda ya ci mutuncin sahabban manzon Allah.
Mhm.
A cikin wannan littafi, Malam Anas, al-Musannaf,
Mhm. Na'am.
al-Musannaf libna Abi Shayba, al-Imam Abi Bakar Abdullah bin Muhammad bin Abi Shayba, ko
Mm. Na'am. Mm. Mhm.
ka kalli shekarar da aka haife shi, ka kalli Albani shekarar da aka haifi Albani.
Na'am. To fa.
Wannan ya bar duniya, ya zo duniya shekara ta ɗari da hamsin da tara bayan hijira.
Da tara bayan hijira. To fa.
Kaga wannan yana kusa da zamanin abin a'imma alaihim salam.
Mm. Ƙwarai kuwa. Ya ma yi zamani da wasu.
Ya ma yi zamani da Imam Sadiq.
Mm. Ƙwarai kuwa. Mm.
Malamin sunna, ba wai kakan Albani ba, kakan kakan Albani ma na wajen nawa.
Mm. Ƙwarai kuwa, na wajen nawa.
Wannan Ibn Abi Shaiba ya girme su a cikin wannan mujalladi.
Mm.
Kuma wannan ta haƙiƙin Muhammad Awwama shi haƙaƙahu wa ƙawwama nususahu wa kharraja ahadithahu Muhammad Awwama, al-mujalladu sabi ashar.
Mm. An yi ƙasa da shi. Mm. Mhm. Thahu. Mhm. Mhm. Mhm.
Ko wannan shine mi?
Mm.
Shine littafin sunna, malamin sunna da ya kawo a cikin mujalladi na goma sha 17, al-Musannaf.
Mm. Shi al-musannaf kenan.
Ibn Abi Shaiba a cikin hadisin nan, a cikin littafin nan, ya kawo hadisi wanda yake ɗauke da lamba ta 32,745.
Mm. Mhm.
Yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa inna minkum rajulan
Mm. Mhm.
yuqatilu nasa ala ta'wilil qur'ani kama qutiltum ala tanzilihi.
Ala tanzi. Mm.
قال أبو بكر فقال أنا هو يا رسول الله، قال لا.
Mm.
فقام عمر فقال أنا هو يا رسول الله، قال لا، ولكنه خاسف النعل في الهجرة.
Mm. Mm.
قال فخرج علينا علي ومعه نعل رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وكما صلى الله عليه وسلم كما يدي كاو أتكلم littafin shi yuslihu minha.
Mm. Mm. Wasallam. Mhm. Mm. Masha Allah.
A nan ƙasa yake cewa mi? Ka kalli abin da Ibn abin yake cewa,
Mm. Shi wanda ya wannan ɗin tahqiqin littafin Awama kenan.
wanda ya taƙiƙin yake cewa isnaduhu sahihun.
Sahih. Mhm.
Madda nawa ce?
Shida kenan mala.
Sahihun. Ka ɗauke ta zuwa 1000, Mala Anas. Ya danganta duk wanda malaman tajwidin suka ɗauka su ɗauka.
To shi kenan.
Isnaduhu sahihun.
Mm.
Hadisi mai lamba nawa? Mai lamba 32,745.
Mm. Da biyar na.
Gashi lamba 32,745.
Mm. Mm.
Albani, Allah gafarta malam Albani, idan hannunka bai kai ga wani abu ba, menene naka sai ka wannan mutumin malamin sunna ne, menene naka sai ka lalata mutuncin mutum ko sai ka ci mutum wannan ƙaryar da ta samu?
Mm. Mm. Mhm. Wannan in an kyautata mai tsammanin cewa bai ga hadisin ba kenan.
To bai ga hadisi ba kenan.
Eh, sai ya bar abin wala Allah cewa akwai.
Sai ya yawa hasantum, amma ba zai yiwu ba bai gan shi ba, tunda har ya leko ya ga wancan, har ya ce cikin hashiyar littafin, a hashiya.
Amma kuma zai wahala a ce bai ga, tunda al-musannaf dai ai zai ƙwarai kuwa. Har a hashiya ma ka iya ka gano abu. Amma a wannan al-musannaf da ɗaɗɗan littafi.
Amma a cikin al-Musannaf bai iya ganowa ba.
A matsayinka na mai tahqiqin hadisai.
A matsayinka na muhaƙiƙi, idan ya inganta cewa Albani bai ci karo da wannan hadisin ba, in kuma ƙaryar da Wahabiyawa, Salafiya, Izala suka saba yi, a yanzu muna gani a wannan zamani da asali ke gare shi da wancan zamanin da wannan.
Mm. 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 Ƙwarai kuwa, ƙwarai. Mm.
Yanzu ga mu a zahiri da ranmu da lafiyanmu, ina magana kowa yana ji na, zan yi magana wani ya koma ya ce a Alwilaya an ce kaza,
Tun daga Ibn Taymiyyah. Mm. Mm. Wanda ba shi aka faɗa ba.
wanda ba shi aka faɗa ba.
Mm.
Ko kuma ni yanzu zan zo in faɗi wannan magana ɗin, Allahumma ni zan zo in ce in kawo wannan ruwaya, ko da ban kawo wannan littafi na Almusannaf ba, In kawo ta kawai in yi shiru ba tare da kawo dalili ba.
Mm.
Yan izala ba wahabe ba salafe zai koma can yana cewa yan shi'a sun ce kaza, tun daga Albani, bale waɗannan jahilan da muke tare da su wanda kuɗin koko da kosai ma ya gagare su, bale zai sai littafi.
Ƙwarai kuwa.
Albani da ake ganin kamar shi a muhaƙiƙi ko wani abu, gashi abu ya shiga mashi duhu, ko kuma shi ne gamzan ga iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da Ali alaihi salam ya sa idanun shi sun rufe akan wannan magana.
Ƙwarai kuwa.
Wannan ta wannan janibi kenan, Malam Anas.
Na'am.
To a wannan ruwaya din gashi, idan muka tafi, bari mu koma mu ma a nafsin wannan ruwaya, za mu tafi a nusus ko kuma littattafai ko masadar na makarantar Shi'a.
Na'am.
A cikin littafi Alkafi, a ɓangaren shi na Furu'ul Kafi, gashi Furu'ul Kafi, wannan mai shi zai dibawa, kuma mujalladi a cikin Alkafi din na Thiqatul Islam Kulaini, a mujalladi na 9, ɓangaren Furu'ul Kafi, wanda kuma ta haƙiƙin abin nan Qismul Ihya Turasi, Markaz Buhusul Darul Hadis, su suka buga wannan littafi. Manzo Allah sallallahu, ruwaya ce tana da tsawon gaske, amma dai za mu tafi iyaka inda muka karanta mu karanta, sannan sai mu je hutu dan samu hamana.
Na'am.
A cikin wannan babi, Kitabul Jihad, babu wujuhul jihad, a nan ciki a shafi na 340 da 73 yake cewa:
Na'am.
An Abi Abdullah alaihi salam qala sa'ala rajulun abi salawatullahi alaihi an hurubi amiril mu'minin alaihi salam, wa kana sa'ilu min muhibbina. فقال له أبو جعفر عليه السلام: بعث الله محمدا بخمسة أصياف.
Na'am.
Wannan ruwaya ta zo, Imam yana cewa daga cikin masoyanmu, masoyan Ahlul Bait kenan, yana cewa ya tambayi babana, da ya tambayi babana, amincin Allah ya tabbata a gare shi, akan yaƙin da Amirul Mu'minin Ali alaihi salam yayi.
Yayi.
Kaga kenan ƙadiyya wato tun lokacin a'imma akwai ta kan zargin Ali akan waɗannan yaƙuna ɗin.
Ƙwarai kuwa, akwai ta dama ba. Akan wannan yaƙi.
Imam yake cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da takubba guda biyar. Ya ce thalasatun minha shahiratun. Daga cikin takubban nan guda biyar, to guda uku an zare su daga kube in ji ko?
A zare suke kube.
A zare suke a cikin kube, an zare su, wato an ma an yi aikata su. Yake cewa, da yake lokaci na jan mu, yake cewa gashi dai wannan salasatun minha shahiratun, daga ciki guda uku an buɗe su, wato an yi aiki da su waɗannan takubba ɗin.
Na'am. Eh, a hankali na insha Allah. Na'am.
Imam yake cewa wa amma suyufu thalathatu mashhuratun.
Wato yanzu za a yi bayanin su.
Yanzu zai fara bayani akan waɗannan takubba ɗin guda uku guda uku ɗin wanda suke zararru.
Takobin wanda suke zararru ne su an yi.
Yake cewa fasaifun ala mushrikil arab, ta ɗaya daga cikin waɗannan guda uku ɗin, ɗaya daga ciki takobi ce wadda aka yaƙi mushrikan Larabawa. Wasaifu sani ala ahli dhimma, amma takobi ko ta biyu an yaƙi ahli dhimma ce da ita. Yake cewa wasaifu thalithu saifun ala mushrikil ajami, ita kuma takobi ce wadda aka yaƙi mushrikan ajamawa. Har zuwa inda hadisi ne mai tsawon gaske, har zuwa inda yake cewa wa amma saiful makfuf. Ala Anas, wato tunda ya ce takubba guda biyar manzan Allah subhanahu wata'ala ya ko manzan Allah, takubba guda uku an yi amfani da su, amma wa amma saiful makfuf, amma takubba waɗanda suke cikin kobe su ba a zaro su ba.
Ƙwarai kuwa. An yi amfani da su. Na'am.
Suna a magana ta Bature yana cewa stand by, suna aje.
Ana jiran lokacin amfani da su.
ana jiran lokacin amfani da su, ai amfani da su.
To, ina Akramakallah, ina
Yake cewa, tsaya mala Anas, afwan. Afwan, bari in kai wannan sai mu gama da wannan.
To, kaɗan ne kenan.
Yake cewa wa amma saiful makfuf, yake cewa amma waɗannan takubba waɗanda suke takubba ne waɗanda suke cikin kube, ba a zaro su ba, suna jiran kota kwana. Yake cewa fasaifun ala ahlil bagyi wat ta'wil, su takubba ne waɗanda aka tanada akan ahlil bagyi da kuma ahlil ta'wil. قال الله عز وجل: وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله.
على الأخرى
Zamu iya zuwa sai mu dawo insha Allah lazim.
To insha Allah. Masu kallon mu, kaɗan jira mu kaɗan, za mu je hutu mu dawo domin ci gaba da shi wannan shiri din.
Matsayin shurafa, fito ka faɗi, lokaci yayi, ƙwarai haka ne.
Matsayin shurafa.